Wani bayani da ya karaɗe shafukan sada zumunta mai ɗauke da cewa tsohon shugaban ƙasar ta Nijar, wato Isufu Muhammadu, ya hau jirgi domin halartar wani taron ƙasashen Afirka na ZLECAf, abin da ya janyo zazzafan muhawarori a shafukan sada zumunta. Hakan ya sa muka nemi jin ra'ayin wasu 'yan ƙasa.
Kullum muna hudi mutane su bar wasa, su bar yadda wasu maganin wanda zai sa zai raba kanu 'yan kasa. Tunda maganar da ake nan gayi ba ci gaba 'yan kasa ne ba, bai kai mu ko ina, sai dai sai ya raba kanunmu. Kenan wanda suke nan gayin shi ko wanda suke nan ga ma neman ma su sani, ina cewa ma kamar in ba su sani ne ba su sani da suna nan ga ma taimaka ma wanda sai su raba 'yan kasa. Tunda maganar da bai da hujja, baka ji cikin maganar cikin shugabanmu ba, baka ji maganar tabbatar ba, bai kamata ma ka sake mana bisa sama shi. Kenan muna ce mutane ma in gaskiya suna son tahiyan kasan ga a bar maganar ma, in ba Allah ya sa kun gani ga abun da ya faru, ga abun da gashi nan ya faru. Tunda nan ya kamata daga yau ma mutane su gane da mu zama 'yan uwa, mu zama 'yan uwa duka guda. Kenan mu bari duk abun da zai sa 'yan kawunan mu za mu raba su. Tunda duk abun da ba gaskiya ne ba, ka a shiga abun da ba bai kai mu gaba ba. Yanzu Niger kuna gani shugabanmu da 'yan kasa sun zama uwa guda uba guda, kuma suna gane ma juna.
Maganan da ake yi, ni ba ni iya in ba da wani sakamako bisan shi tunda sakamako ko bisan shi, tunda ni da kaina ban taɓa gani takarda ko in ga declaration wanda porte-parole ya yi, tunda in akwai wani abu shi ake ba da izini ita ya gaya mutane abun da ake ciki. Ban gani ba. CNSP bai hito ba ya ce muna gashi nan mutumin ga mun ba shi hanya dan da ya tai wani wuri ya tai yayi kaza a ga mafarin. Don saboda shi ne ni maganan ga ni wallahi ba ni yarda da shi ba, kuma ba ni iya ce ga abun da ake ciki, tunda ni maganan da shugaban kasa ya yi ta yayi shekaran jiya har ya kai inda yake, in dai ya ci amanan kasa, ya ci amanan 'yan kasa, Allah ci amanan su. Mutumin ga bai zo ya yi wani abu bai gaya muna ba, tunda ko mene ne sai ya kire mu, sai ya gaya muna, sai ya gaya ma 'yan kasa.
A nashi ɓangare shi kuma Alhaji Tahiru Usaini cewa ya yi in ma hakan ne, ai ba wata doka da ta hana wa tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Isufu balaguro.
Mahamadou Issoufou, sojawa da suka juya mulki da suka zo, ba mu ji ko abun ga an ce an abun ga hannun shi cikin wani abu haka, ko justice Niger ina neman shiga da wani laihi, ko da ana tuhuman shi da laifuka da yawa. Amma pour le moment ba mu ko ji wannan justice ya gaya wannan ba. Dan yana da hakkin shi en tant que Nigérien ya yi mouvement shi, ya je inda ya so, ya je ya représenter Niger inda ya so. Duk wanda aka yi bincike, domin hawayen Coldef na cikin binciken shi, justice na cikin binciken shi. In aka samu hannun shi akan wani laihi, duk inda yake akan bayan doron kasa ana kiran shi ya zo ya répondre akan ya zo ya répondre justice na Niger.
Shi dai wannan al'amari ba wani sabon abu ba ne ba, kana kuma a iya danganta shi da irin masu watsa labarun ƙanzon kurege da kuma soki burutsu domin sauya tunanin al'umma.